Allahi wa barakatu. A yau Asabar 11 ga watan Yuni shekara ta 2022, wanda ya daidai da 11 ga watan Zulƙada shekara ta 1443, a wannan masallaci na Umar bin Khattab. Muna karanta wannan littafi Minhajul Muslim. Za mu tashi akan halayya ta 11, wadda ina zato ita ce halayya ta ƙarshe a kyawawan halaye da malamin ya ɗauko, waɗanda suka zama kamar su ne turke. Kyawawan halaye ba su da iyaka, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inna ma bu'istu li'utammima makarimal akhlaq" ko mahasinal akhlaq. Annabi ya ce Allah ya aiko ni domin in cika kyawawan halaye. Su kyawawan halaye duk duniya akwai su, kuma tun da ɗan adam ya zo duniya akwai kyawawan halaye. Su kuma kyawawan halayen nan, ɗabi'a ta ɗan adam kaf, da mai kirki da mara kirki, to ya san kyawawan halaye, domin kowane mutum yana son kyautatawa ko a kyautata masa, kuma yana jin daɗin a yabe shi ya kyautata, kuma yana sha'awar a yabe shi in ya zama da ya ga ana yaban wani. To waɗannan kyawawan halaye ba wanda zai ce ga yawansu, amma idan aka kalle su, kamar yadda hadisi ya nuna cewar sun kai kimanin 60 da wani abu ko 70 da wani abu, to shine malamin ya tattare mafi yawansu, waɗanda kusan su ne turki. In aka same su, to ragowar ma ko ba a same su ba za su kawo kansu da kansu, kuma za su rufe aibu na giɓin rashin samun ragowar. To shine ya kawo fasali guda ɗaya har 11. Fasali na farko ya yi magana kan kyawawan halaye, ma'anarsu, abin da yake nan. Amma a fasali na biyu ya yi magana kan haƙuri da juriya da kuma ƙarfin zuciyar jurewa ɓacin rai ko cutarwa. A fasali na uku kuma ya yi magana kan tawakkali da mutum. A fasali na huɗu kuma ya yi magana kan mutum ya zama ya rage kwaɗayi da son kai, wato ya dinga fifita waɗansu a kansa, kuma ya zama mai son alheri, wato ya rage son kai da yawa, kada ya zama baya tunanin kowa sai kansa. Fasali na biyar ya yi magana kan adalci da ɗaukar matsakaiciyar rayuwa da matsakaicin ra'ayi. Sannan a fasali na shida kuma ya magana game da rahama, wato jin kai da tausayi. A fasali na bakwai kuma ya magana kan kunya da alkunya kanta. A fasali na takwas ya magana kan kyautatawa. Sannan a fasali na tara kuma ya magana kan gaskiya. A fasali na 10 ya magana kan kyauta cikin daɗin rai da karamci da mutuntawa. To wannan shine fasali na ƙarshe da zai magana game da kyawawan halaye. Shine ya kira shi da cewa alfasul hadi ashara, fasali na 11, khulqut tawadu'a, shine ɗabi'antuwa da tawalu'u, wanda Bature yake cewa humility, cewa mutum ya zama yana da humility, ya zama mai tawalu'u, ya zama mai tawalu'u, ya zama humble, mai sauƙin kai, mai tawalu'u, ya zama humble person, simple person, sannan kuma ya zama mai humility. To fassarar da Shibkera ya yi a game da tawalu'u a cikin littafinsa Living with Honor, Ya ce abin da ke nufi da humility shi ne ka haƙura da matsayin da kake da shi, kuma kada ka rena matsayin da kake da shi, kuma kada ka yi haɗamar matsayin da ba kai ba, sannan kuma kada ka raina matsayin da wani yake da shi. Kuma a shari'ar musulunci ma dai ma'anar tawalu'u shine ka zama mai sauƙin kai, mara girman kai, mai mutunci, wanda ya san martabar kansa da ƙimar kansa, wanda baya rena martabar wani ko ƙimar wani ko darajar wani, wanda yake ba kowa matsayinsa da haƙƙinsa, wanda yake karɓar nasiha ko gaskiya, wanda kuma ya yarda da ra'ayin mutane ra'ayi ne. To shine ya ce khulqu tawadu'u, ɗabi'antuwa da tawalu'u, wa zammul kibri ko kibaru, da sukar girman kai. Alkibiru baɗarul haq wata hawunu alal nas. Girman kai shine ka ƙi karɓar gaskiya ko karɓar abin da yake shine daidai da wulaƙanta mutane. Na? A fasali na 12, ai in ka kalle shi ai ana magana ne kan miyagun ɗabi'u. Gashi jumlatu akhlaqu zamima: az-zulm, al-hasad, al-kishu, ar-riya, al-ujubu, al-ajazu, al-kasl. Wanda kake sha'awa a ciki? Ko ba ka ba? Tun da ya ce a haɗa su da su, sai ya faɗi wanda yake sha'awa ciki. Ko? To, ya wannan 11 su ne, wancan jimla ce su yayi saboda ita ɓarna ba ta da yawa, kirki ya fi yawa. Ba ɗan adam ɗaya da ya isa ya zunubi iri 10 daban-daban, ba zai yiwu ba, ba wanda ya isa, duk tsiyar mutum bai isa ya zama yana yin manyan zunubi 10, bai isa ba, ko yana so bai isa yi su ba, bai isa ba, saboda ba zai yiwu ba. Amma alheri ba ka isa ka kure alheri, amma barna komai yawanta mutum bai isa yi ta da yawa ba. Ya zama shi ne yake kaza, yake kaza, yake guda 10. Duk duniya ba wani mahaluki ɗaya da yake zunubi guda manya-manya guda 10 shi kaɗai, babu shi, babu. Ko mawaye ko kafiri ne ya zama shi ne ta Allah yana yanzu, babu shi, bai isa ba, ko yana so ba zai ba, ba shi da wannan damar da zai iya yi, sai dai ko in ya tuba daga wannan ya koma ya wannan. Ko musulmi ya tawazu, yana yin tawalu fi gairi mazillatin, ba tare da ya kaskastar da kansa ko ya banzatar da kansa ko ya wulaƙanta kansa ba, wala muhalata, ba tare da ya mai da kansa banza ba. Ma'anan muhana, mutum ya zama banza, ya banzatar da kansa. Mazilla, ya kaskastar da kansa, ya wulaƙanta kansa. Wa tawadu'u, shi tawalu'u min akhlaqihi, yana daga cikin ɗabi'un musulmi almisaliya, waɗanda ake misali da su. Wasu fatuhul aliya, kuma tawalu'u yana daga cikin sufofinsa maɗaukaka. Kama annal kibaru, kamar yadda ka san girman kai, laysa lahu, ba ɗabi'ar musulmi ba ne. Amma sau da yawa shi mutum yakan ce wani yana da girman kai don baka kula shi, ko don baka mu'amala da shi, ko don baka masa sakin fuska. Wannan ba girman kai ba ne. Da yawa don ba ku saba ba ne, Yawa haka halinsa yake, yawa ma yana ƙaunarka, amma kai a idan ka sai ka baya son ka saboda bai nuna maka wannan dalilin san ba. Da yasa take wannan yawace yawacen? Fanka wace ta baya? A kai Alhaji Bello ka kiyaye. Yanzu kowa ya ce ta bayan ka ce mai, ita kuma ka ce ta kai na ce mai. Ta kusa da Alhaji Bello ce. Wace ce? Wace ce take kunna wannan bai ta bace? Na'am? Ba shi ne Ummul haba'isin ta. Da ya kai gaya maka. Me ya ce masa? To ka fara kashewa sannan ka yi aiki. Cika aiki ke. Ya yi kyau. Ice alkibaru alkiburu alkiburu laisa lahu. Alkiburu girman kai laisa lahu ba halayyar musulmi ba ce. Wala yanbaghi li musulmi, ko bai kamata a samu musulmi yana girman kai ba. Izil muslim, domin shi musulmi ya tawada'u, yana yin tawalu'u ne liyar tafiya don ya ɗaukaka. Inna tawadu'a min shiyamil muttaqin. Tawalu'u sufa ce ta mutanen nagari masu tsoron Allah. To daga musulmi na tawalu'u ne don ya ƙara samun ɗaukaka a wurin Allah da kuma a rayuwar duniya. Wala ya takabbaru, baya yin girman kai. Li'alla ya khafadu, dan kada ya kaskasta, kada ya wulaƙanta. Idh sunnatullahi jariyatun, domin tsarin Allah na rayuwar duniya yana gudana ne fi rafa'il mutawadi'ina lahu. Duk masu yi wa Allah tawalu'u, masu yi wa halitta Allah tawadu'u, to tsarin Allah ne ya ɗaukaka su. Wa wad'ul mutakabbirina, kuma tsarin Allah ne ya kaskastar da duk wani mai girman kai a cikin al'umma. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce, ma naqasat sadaqatun min malin. Sadaka da alheri da kyauta ba sa rage dukiya, ba sa tauye ta. Wa ma zadallahu abdan, mutum ba zai gushe ba bi afuwin, yana rangwame, yana afuwa, illa izin face Allah ya ɗaukaka shi. Wa ma tawada ahadu, ba wani mutum da zai yi tawalu illa rafa'ahu Allah, sai Allah ya ɗaukaka shi. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce, haqqun ala Allah, Allah ya ɗaukar wa kansa alkawari, Allah ya tafi a shay'un min duniya, duk wani abu da aka san shi a duniya ya ɗaukaka, illa wada'ahu, wataran sai an yi rayuwa ba shi. Duk wani abu da ya ƙasaita komai girmansa, to wataran sai duniya ta zo ta manta shi, an daina zancensa. An fahimta. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce, yuhsharul mutakabbiruna, a lahira za a tala masu girman kai yawmal qiyamati, ran lahira, amsalan zarri, a kaskastar da su su koma ƙanana kamar kiyashi. Fi suwarar rijali, ga su sifatan mutane, amma an mai da halitta su kamar kiyashi. Ya ga shahumuz zullu, su kansu suna jin aulakance suke, domin suna ganin kowa da kowa da girma, amma su sun koma kamar kiyashi. Da haka ba za ma su iya ɗage ba, ban ya ɗage. Min kulli makanin, duk inda suke a cikin filin alkiyama, yusa.
Ta'aluhu narun, wuta tana zaɓaɓɓaka, tana ci kamar yadda burkano yake ɗagawa. Wutar burkano take ɗaga ta dutsen nan, to haka wuta ta jahannama ta irin wani ɗakin waɗannan mutane take ɗagawa. Al'aniyari tana ƙara ci. Yusu ƙauna min asarati ahlin nari, ruwan ciwo mugunya shine ruwan da za su dinga sha na ɗinatin habali, wanda ake kwaɓa shi a cikin taɓan habal. Wato gashi da ruwa ne na mugunya kuma ya zama taɓo, kaga masifa kan masifa ke. Wal muslimu, shi musulmi, inda ma ya shiga bi uzunihi, lokacin da ya saurara ya kasa kunne, wa qalbihi, ya miƙa zuciyarsa da tunaninsa da kunnensa, ila misal hadhihi al-akhbar as-sadiqa, yaji irin waɗannan hadisai na annabi da Allah ya magana a kansu, min kalamin lahi, na zantukan Allah, wa kalamin rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, da kuma zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fi sanaya alal mutawadi'ina marratan, akan waɗanda suke tawalu'u, ko da su ɗaya ne ya saurara da hankalinsa da zuciyarsa da tunaninsa ya ji, to zai sa shi ya shiga taitayinsa. Wa fi zammil mutakabbirina ukhra, haka kuma idan ya karkata kunnensa, ya kasa kunne, ya mai da hankali da tunaninsa, ya saurari bayanin da aka yi akan sharrin girman kai da sakamakonsa. Wa ɗauran fil amri bit tawadi, wani lokaci ya ji ana cewa a yi tawalu'u, wa ukhra fil nahi anil kibri, wani lokacin kuma ya ji ana hana girman kai. To in dai musulmi yana miƙa hankalinsa da tunaninsa da zuciyarsa akan irin waɗannan bayanai, kaifa la ya tawadu, me yasa musulmi ba zai zama mai tawalu'u ba? Wala yakunu tawadu'u khulqan lahu, me yasa tawalu'u ba zai zama ɗabi'arsa ba, ya zama halinsa? Wa kaifa la yatajannabu kibru, me yasa mutum ba zai nisanci girman kai ba? Wala yamqutul mutakabbirina, me zai hana irin wannan mutum mai kyakkyawan tunani, me zai hana shi ya kyamaci girman kai da masu girman kai? Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, fi amrin rasulihi sallallahu alaihi wa sallam bit tawadu'i, a umarnin da yawan manzansa ya zo mai tawalu'u. Domin farkon tawalu'unka abokan mu'amalarka. Shi yasa aka ce customer is a king. Duk bincike da masana suke yi akan maganar tattalin arziki, in sun gama bayanin su komawa suke kan customer. Kullum shi ake ta ƙoƙarin a gane tunaninsa don a yi masa abin da zai ji daɗi a mallake shi. Shi yasa duk cikin mu nan ba wanda yake da waya tun ta farko. Kowannen mu nan yayi wata waya sabuwa, ko dan an sace ta, wannan maganinsa ne. Ba za ka yi masa jaji ba, domin kowa ya san ana sace waya. Dan kan an sace mutum waya ba za ka ci Allah ya sauke ba, sai Allah ya kara, saboda sakaci ne, kowa ya san ana sace waya. To in ba sace mutum waya aka yi ba, to za ka ga dole ya canza wayan nan, saboda yana ganin zamani ya tafi. Sai dan abin da baka rasa ba a cikin mutane irin su Malam Abubakar, wanda shi daman wayan ma kila kala da waya. Eh? To sai kuma Alhaji Bello, shi kuma saboda mai kuɗi ne, babban mutu, kun san manyan mutane ba sa irin wannan waya taku ta sharcewa ta wanda sai su yi ta in kasa ta kasa ci banza, saboda su neman sa ake kai tsaye ba sai an buga waya ba, da haka jama'a da ke cikin wayar su sanannu ne. To in ba irin waɗannan mutanen ba, kowa ka gani wato wayarsa ba irin ta farko ba ce, ya canza ta. To saboda amfani da ƙwaƙwalwarka da ake yi, to kullum tawalu'u zai fara ne daga abokan rayuwarka, saboda su ne shaidarka, su ne abin jin daɗinka, su ne abin farin cikinka, su ne abokan mu'amalarka, kuma su ne za su azabtar da kai in ka zama ba mai tawalu'u ba, kuma su za su wulaƙanta ka, kuma su ne in ka shiga uku za su taya ka dariya, kana kuka suna murna in sun koma gefe guda. An gane ko? To Ubangiji ya ce wa hafil jana haka limanitta ba aka minal muminin. Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka shimfiɗa fuka-fikinka ga mumine da suka bi ka. Ma'ana Annabi ya zama mai sauƙin kai, mai taushi, mai sauƙin mu'amala, wanda kowa ba zai ji shayin tsoron Ma'amala da shi ba, saboda sauƙin kansa da sakin fuskarsa da walwalarsa, yadda ba wani mabiyansa da zai ce ai mutumin nan kai dai sai ai a hankali. Babu. Ce kai yayi yi ya san sai ka kafa kafa. To Annabi Allah ya ce ka shimfiɗa fuka-fukinka kamar yadda ɗawisu yake shimfiɗa fuka-fukinsa ya ja shi a ƙasa. Ma'ana ka zama mai sauƙin da kowane mutum ba zai ji wahalar ya yi ma'amala da kai ba, ba zai ji tsoro ko fargaba ba, saboda ba ka da wahalar sha'ani. An fahimta? To wannan shine siffar da aka gaya wa Annabi. Shi yasa zaka ga ya ɗauki wannan umarni. Yaro ƙarami, wata rana wani yaro ya zo ce da Annabi, zo ka raka ni, ce to mu. Dan kawai yayi biyayya ga wannan umarni, ya kama hannun yaron nan suka yi ta tafiya. A ƙarshe yaron ya gaji, shi kuma ya ɗauko yaron ya daɗe shi. To kaga, amma dai ka san ba so mai wannan ba, dan baka za sai ka zama mahaukaci a cikin mutane. A ce wannan yaro ya kama ka tafi da kai zu, wannan ya kama ka tafi da kai zu, sai a ce wannan malamin ya zare, wace wannan alhajin anya ba a jefe shi ba kuwa. An fahimta? To amma Annabi na so ya gwada mana gaya na tawalu'un da biyayyarsa ga umarnin Allah subhanahu wata'ala, har a zo a ce yaro ƙarami ya zo ce zo mu je, ce to. Shi kuma yaro yana son wanda ya damu da shi. Ko kamar wancan mahaukaciyar da ta zo ta ce ina son gana da kai, cewa ina kike so? Ta ce a gindin dutse kare. Ce to mu je ta same ki a can. To wannan duk yana yi ne saboda nuna girmamawarsa ga umarnin Allah, dan ya ba mu misali, ba wai dan mu mu je mu zama kamar hakan can gaba ɗaya ba. To wannan shi yasa Umar bin Khattab abun tsoro ne, amma da ya zama mai mulki sai zama abin tausayi. Saboda me? Saboda sanyin. Kamar yadda aka ce da Abubakar, yanzu kai ka zo ka ɗauki wannan mutum mai zafin rai ka zo ka ce zai yi mini shugabanci. Ya ce wannan zafin ran dan bai hau kan mulki ba, in ya hau kan mulki zai sisi. An fahimta? Sai ga shi wata mace tare shi ta ce ina kai tsaya. Ta ce da kana yaro sunan ka muna ce da kai Umairu dan Umar, kuma ka girma muke ce da kai Umar, yanzu kuma gashi ka zama amirin muminin. To ka ji tsoron Allah ka yi mutane adalci. Ici to in ban yi adalci ba waye zai adalci? Me nake da buƙata a duniya? To in ka kai kure, in ka kure mulki, to daga sarki sai mutuwa gidan ran banda Allah ya ci kansa. To in mutum ya zama sarki, ga yamin mukamin da yake nema kuma. Baka da wani mukami da kake nema. Yanzu ko gogorin nan da bai wuce dakaci ba, in tsautsayi ya sa aka zo juyi ya zo ya zama hakimi, juyi ya zo ya zama sarki, to ina za shi kuma? Ya babu. Sai dai ajiye kuɗinsa kawai a gada, ba wani abu. Idan ka ci da doki da siyan kayan doki, ba wani abu zai yi da su. Daga nan da ka zama sarki ba ka da wani mukami kuma da kake nema. In kai ɗan sarauta ne, in kai ɗan siyasa da ka zama shugaban ƙasa, to kuma me za ka yi? Ba ka da wani abu kuma. Don kuma dai inda ka kai ka kure kuma ka zo kake ganin cewar za ka yi girman kai ko ka wata tsiya, to baka san ma darajar abin da kake da shi ba. Baka san darajar abin da kake da shi ba. Shi yasa ko ɗan sanda ne, in ka samu na can sama ya fi kowa tausayi. Ko saboda ya kure kuma yanzu kawai shi kenan, shi so yake a ce Allah kiyaye ka, ranka ya daɗe, a dinga cewa mutumin arziki ne, kana ce tsinanne ne ɗan iska. To shi ne. An fahimta? To zaka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi sai ya fi kowa tawalu'u. Saboda me? Saboda ya kure. Zaka babu wani abu. Shi yasa zaka ga mai kuɗi da babban mutum da malami da mai da saraki sai zama mahaukata, sai a ɗauka hankali ne, sai a ce muskilancin ya motsa. Nan ko hauka suke ba a sani ba. In malami yana hauka sai a ce oh, ka san malamai, sai a ba su da Allah. In attajiri ne, in haukan ya motsa sai a ce muskilancin kuɗin ya motsa. In mai mulki ne kama shirme da hauka sai a ce ai ba za a gane hauka suke ba, saboda girman su ya rufe hauka, saboda ba gansu tsirara ba. Ko da riga suka sa mara kyau sai a ce kaji kuma yau kawai nishaɗi yake ji, haka rigar da ya sa. Wai ba za a gane hauka yi ba, wai sai a ce nishaɗi ne isa wannan rigar. Nan ko mahaukaci ne, amma ba za a gane mahaukaci ba ne saboda girman martabar da ya rufe a kan haukan. Sai a ce yanzu dan Allah wannan rigar in banda jin mulki irin nasa da kasaita, me kai sa wannan rigar? Inda wannan yasa sai a ce mahaukaci ne, amma shi ba za a ce mahaukaci ba ne saboda darajar. Don Allah ya baka daraja kuma ka zama kuma kana yin girman kai, to kuma me kai?
Baka cancanci abin da ka samu ba kenan. An fahimta? To shi sa Allah ya ga annabi haka. Sannan Ubangiji ya wuce wala tamshi fil ardi marahan, kada ka dinga tafiya kana jin kasaita, kana hura hanci, kana birga, kana huma. Wa qala fi sana'i ala awliyaihi, Allah yana magana a inda yake yaban masoyansa, Yusufu tawadi'a fihim, inda yake sifata halin su na tawalu'u, ya ce yuhibbuhum wa yuhibbuna. Su mutanen Allah, Allah yana son su, su kuma suna son Allah. Azillatin alal mu'minina, masu kaskastar da kansu ga mu'minai. A izzatin alal kafirina, ba sa bar ɗaukar raini da wulakanci daga wajen kafirai. Wa qala fi jaza'il mutawadi'ina, kuma Allah yana magana inda yake faɗa sakamakon masu tawalu'u, ya ce tilka darul akhiratu, wancan gida na lahira da kake ji da labari, da kake ji da gani, na ja'alu halin da zina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, waɗanda ba su da niyyar taka mutane, ba su kuma da niyyar yin barna. Uluwan wato taka mutane, wato wulaƙanta mutane, banzatar da mutane, ɗaukar mutane banza. To waɗanda ba su ɗauki haka ba, to su Allah zai ba lahira. Shi sa aljanna take cewa ni masu tawalu'u ne za su shige ni da talakawa. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce fil amri bit tawadu'i, a lokacin da yake ba da umarni da yin tawalu'u, ya ce inna Allah auha ilayya, Allah ya yi min wahayi an tawadu'u, ku musulmi da kuka musulunta, ku yi tawalu'u a tsakaninku, hatta la yabkhara ahadun ala ahadin, har ya zama da ba wanda zai wani alfahari. Ai ni dan sarki ne, ni dan hakimi ne, ni dan malami ne, ni dan suwana ne. A'a, zaman ka musulmi dan uwana ne kawai. Da haka duk wani matsayi na wanda martaba ta wanda dan waye ni, zaman ka musulmi ni da kai ba wannan. In ma zan yi alfaharin sai ran da aka muzanta ni aka wulaƙanta ni, to sai nuna cewa ni ma fa ina. Allah ya ji kan dadanin biyu ke wata ran da aka kai shi bango, ita wai ku da kuke gani na nan fa, da sarkin Kano, da sarkin Gumel wancan, da sarkin Hadeja wancan, da sarkin Kazaure, su suka naɗa ni in zama ladanin biyu ke. Da haka ba gari banza aka na zo da kama ladanci ba a izini ba. An fahimta ko? Kamar misali an zo za a yi wa Bashir tsiya, ana sa shi na kware wannan, ita oho dai ni na sa kaina, ba albashi ake bani ba, neman lada nake ga Allah ko? Haka zaka ce ko? In an ga sabuwar riga kamar wannan ta jikinka a ce to kuɗinka ne, ko gadon babanka da kaci misali, ko ba haka ba? Eh, to ka gani, to kaga wato an kai shi bango, shi ma sai ya nuna shi ma mutum ne a san da zamansa. An gane? To amma ba a son ka nuna wa ɗan uwanka musulmi wata isa, saboda wannan alaƙar addinin da ta haɗa ku ta ƙulla komai. Da haka kun zama uwa ɗaya uba ɗaya, ba wani abu za ku gwada masa na isa, saboda kun shiga wata jam'iyya ɗaya. Kamar a shiga jirgin sama ne, waye wani a ciki? Iyakaci mutum ya ce yana first class, in an tashi sauka fa. Kuma idan jirgi ya ƙone, na tsuniyar jirgin da ya baya ƙonewa, na gaban shi ke fi kowa ƙone. Idan aka haɗa jirgi, waɗanda suke ƙarshen jirgi su ne ba sa lallacewa in jirgi ya ƙone, su ake iya ganewa. Amma duk wanda yake daga first class har zuwa rabin jirgi, wa'annan sai ikon Allah, ba mai gane su. To kaga ma ashe ma wannan ga tsiya Allah iri, kaga wato abun alfahari ba ne. Amma kaga shi wanda ya isa ba zai zauna a tsuliyar jirgi ba, saboda yana ganin koma baya ne. Amma da jirgin zai ƙone, to shi ba za a gane shi ba, shi babban, shi ko ƙaramin za a ce ah, wannan kamar wane, shi ko nan namansa za a haɗa kawai waje guda. Amma shi ko da yake can baya za a gan shi lafiyarsa na kawai ya ƙone ya babbake. An fahimta? To da haka babu dalilin da zai sa ka yi wa ɗan uwanka musulmi jin kai da huma.
Wanda yake rena ka shine kafiri, shine wani daban. To wannan da yake rena ka shi za ka gwada masa kai ba abokin reni ba, kai ba wanda za a rena ba. To shine annabi ya ce Allah ya mun wahayi, ku yi tawalu'u ku musulmi a junanku, hatta la yabkhara ahadun ala ahadin, kada wani ya wani alfahari, wala yabghi ahadun ala ahadin, kada wani ya zalunci wani ko ya danna haƙƙin wani ko kuma ya nuna masa fin ƙarfi. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam fi targhibi fi tawadu'i, annabi yayi magana wajen kwadaitar da mutane da jan hankalinsu su zama masu tawalu'u. Yace ma ba asallahu nabiyyan, duk annabin da Allah ya aiko, illa ra'al ganama, sai Allah ya sa shi ya ji ya kiwon awakai, an biya shi albashi, sai ya zama dan asako. Ai kowa san asako, wanda suke bin kwararo asako, a saka musu dabbobi suna bin su, su kai su makiyaya, sun dawo da yamma kuma kowace ta tafi gidansu. To duk wani annabi da Allah ya aiko, sai Allah ya sa shi ya yi rayuwa ƙarƙashin ikon wani dan ya san shi ba kowa ba ne tukun. Kamar misali a Ingila, ɗan Ingila duk wani ɗan sarauniya, har wannan shi wannan yaron da zai zama sarki bayan ubansa ya mutu, to ɗan sarauniya Ingila dolansa ne in ya gama university, bayan ya gama King's College, dolansa ne sai ya je ya yi NYSC ta shekara 2 a ƙauye. Ba NYSC irin namu ba, sai ya tafi ƙauyukan Ingila ya je ya rayu cikin talakawa, yadda suke rayuwa cikin talauci, sai ya je ya rayu, ya ɗauki ruwa, ya kwana cikin kowace rayuwa ake a cikin ƙauyukan Ingila. Sai ya shekara 2 nan ya zaga ƙauyukan Ingila, ya zauna cikin talakawa, ya rayu a cikin talauci, cikin talakawa shekara 2, sannan zai dawo a cikin ɗan sarkinsa kuma. Ya san cewar kafin ya taho, ya san daga inda ya taho, ya ga yadda mutane suke. Wannan ɗabi'a ce ta sarki sarauniyar Ingila, duk ɗan sarauniyar Ingila dolensa sai ya je ya yi wannan. To haka duk wani annabi sai an waye gari ya zama da ya je ya yi kiwo an biya shi. Kamar ɗan sarauta ne, ba zai tashi a gaban ɗan babansa ne, sai an haɗa shi da wani bawan sarki ko wani bara gidansu ko an kai shi wani, ba zai girma a gaban babansa ba, sai dai girma a gaban wani ko a gaban wata da mijinta. Saboda me? Saboda kada ya tashi da wannan yanayi na shi ɗan kaza ne, yanda in ya zama kazan to ya taho, in bai tuna wani abu ba zai tuna wani abu, dan ya dinga tuno jiya. Wata ranar Umar bin Khattab irin giyan mulkin nan ta motsa, shine sai ya ce, oh, ya hau kan mumbari ya ce, wai Umar ɗin nan naku ne fa, wai kun san Umar kuwa? Yana da gunki da ya taɓa yi, yana da gunki da yake bautawa na dabino, na kayan zaƙi. Yunwa ta kama shi, ya ɓalle hannunsa ya cinye. Ya sake jin yunwa, ya sake ɓalle hannun ya cinye, har ya cinye gunkin. Wai yau shi ne wai yake ganin wai shi wata tsiya ne. Abdurrahman bin Auf ya ce, me kai ka wannan? Yace a raina ne yake gaya min wai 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 ni fa kowa da kowa sai abin da nace. To shi ne nake so in gaya mutane ga fa daga inda na taho. Wato Amerikanci kenan. Ba a sa kai wannan ba. An fahimta din? To muhimmi dai ka zama mai tawalu'u, kada ka zama mai jin girman kai. To shi da ya ce babu wani annabi face ya je ya yi kiwon dabbobi. Faƙalahu a sahabuhu, sai sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da ban san rayuwarsa ba suka ce, wa anta, har kai? Ƙala ya ce na'am, ya ce har ni. Kuntu ar'aha, na kasance ina kiwon dabbobi ala qarari da ahli Makka, a ban ƙira'i ɗaya ga mutanen Makka. Nakan je in je kai a bani kiwon dabbobi, in na dawo a ban ƙira'i ɗaya, wato in na dawo a ban sule, a ban kwabo, a ban ahu, a ban anini, a ban sisi, a ban taro, a ban naira ɗaya, a ban fucika. An fahimta? To qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah yake nuna wa mutane tawalu'u, yake cewa law du'itu ila qura'in, da wani mutum zai ɗauki kofato na akuya Ya je ya gyara shi, ya mayar da shi romo, ya yi miyar kofato. Kuma ya kira ni ya ce na yi miyar kofato, ina kiran ka zo ka ci miyar kofato. La ajabtu, sai in je. Kaga wato wannan yana cewar baya zaɓen waye zai gayyace ni ci. Kofato fa, a gyara kofato a mai da shi miya, amma kuma a gayyace shi a ce na yi walima ta kofato, kofato guda ɗaya biyu na dafa, ka zo mu ci. Yace zan je. Wani tela ya zo ce, ya Rasulallah, mutane suna gayyata ka gidajensu, kada musu sallah, ni ma na so ka zo gidana. Yace to. Ya je aka ɗauko miya tana tsu. To kaga ai mu ba za mu ci wannan ba. Ni dai Allah sani ban da ƙarfin zuciya da zan iya cin wannan, amma ne koyi da annabi sai in ci, dan koyi da annabi in ci, in ci a jefa kanwa, saboda annabi shi yana da girma da daraja da daraja ta Allah. Amma mu mutane ba za mu iya karɓo wannan da wuri ba, saboda me? Saboda tarbiyyar addini ba kowa ne ba. Amma ga annabi nan, mu abin da ke son gwada muku shine irin tawalun annabi wanda mu ba za mu iya ba. Mutum ya kira ka gidansa, miya ka tana tsu, tana kumfa. To ai kaga sai ka ce kada kodarka ko hantarka ta je ta kamu da cuta, ko shi ne abin da ba za mu iya ba. To amma annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya faranta masa rai, wannan mutum aka je aka ɗumamo miya da tsaminta da komai, amma ci yake yana cewa gurasa da miya daɗi ne da su. To in ba annabi ba wani gurasa da miya daɗi ne da su, ita ba mahaɗin kamar miya, amma ga miya tana tsu. Wannan saboda annabi ya nuna maka ƙasaita irin ta martaba annabta bare tasa, amma ya yi ƙasa. To kai kuma da wani dalili za ka zo ka dinga ganin cewar wannan in ya kira ka bai sai kira ka ba? Irin waɗanda in baka sa OFR, GG, wace ce, OMN, MMON, in baka sa wannan ba wai kayi laifi ma ba za su ji taron ka ba, saboda baka yi considering their standard ba, their status ba, status ɗinsu ba. To ai shi wanda ya tuno ka har ya ga cewar kai ya tuno ka a tunaninsa cewar ya gayyace ka, to ai kana da kima idansa, ai ya fi wanda bai tuno ka ba ko? Ai duk da wanda mutum ya ce a'a ya gayyace ka wani abunsa, to shi a wurinsa ka isa ne. Ko da meye shi wannan dan ka kai gayyace ka, inda za ka bincika za ga akwai wanda ya ƙi gayyata sa, ko bai ma tuno shi ba a ransa ma, amma kai ya kai za a yi tuno ka, ai daga ce ka gode Allah ma da ya tuno ka, ko da baka iya zuwa ba ya girmama maka. An fahimci abin da nake nufi? To wannan shi zaka kalla, shi mutum da ke cewa consideration, ka yi la'akari da yadda abubuwa suke. To annabi ya ce laudu itu ila qura'i, da za a kira ni zuwa ga kofatan miya, miyar kofato, la ajatu, zan amsa. Annabi ya ce walau uhudiya ilayya zira'un, da wani mutum zai bani zira'i, wato in ka ɗauki karfata ka cire faɗin karfatan allon kafaɗar ɗan wannan ɗan sangalin mai naman takarda ɗin, da mutum zai bani wannan kyauta. Au kira'un, ko kuma ya zo ya ɗauko wata ƴar ƙaramar akuya, ya ɗauko ƴar ƙaramar ɗan ƙaramin namanta na wannan kafar, na ƙabiltu sai in karɓa. Ma'ana annabi na so ya ce ba zai rena kyauta ba komai ƙanƙantar ta. Idan ka bashi abin da zai kalla, abin da mata suke kallo. Matarka in ka shiga gidanka da alawa guda ɗaya, kai kana ganin bai kamata alawa nan guda ɗaya ba, amma kana zuwa ka ce salamu alaikum wa alaikum salam, rufe idonki, ta rufe ido, buɗe bakinki, ta buɗe baki, ka jefa mata alawa guda ɗaya, rufe bakinki, ta rufe. Me wannan alawa ce? Kawai gani ta ban sha'awa na ce sai kin sha. To ita a wurinta tunanin da kayo nata ya fi alawar, shi take so. To da yawan maza su suna ganin sai sun burge matansu da kambamin abu. A ita wannan ka tuno ta ɗin ma, ka ɗauki waya ka ce salamu alaikum, kawai haka na tuno ki na ce burin kira ki. A kai dai kawai dai da wasa kake, da gaske nake, kawai ji da ya kamata in kira ki. To ita yin ne za ta cikin nishaɗi, wato ashe na zuciyar mutumin nan, kafin shi ɗan ya ziga ta ce ƙarya yake.
To ko ta ce ƙarya kake yi, rabu da ita, ƙarya take ita, ƙarya take yi, da gaske daɗi take ji, ta ji murna. Ko ta ce a kai dai kawai ka faɗa ne, ko ta ƙaryata ka, ƙarya take yi, ta san ta ji daɗi, ta yi murna. Wata rana za ka gani a maganarta. Na? A? Yo, ka ji mai mace ɗaya. Yo, mai mace ɗaya ba shi ne ma ya san soyayya ba? Kuma mai mace biyu kuma shi ya san daɗin aure? To, wa ƙala sallallahu alaihi wa sallam fi tanfiri min al-kibri. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi magana a lokacin da yake jan hankalin mutane, ya nisanta su, ya tsoratar da su, ya kore su daga girman kai. Inda yake kore mutane daga girman kai, yake tsawatar musu, ya ce, ala, ku saurara ku ji abin da zan gaya muku. Ala ukhbirukum bi ahli nar, kuna son gaya muku yan wuta? Kullu utullin, duk mai jin kai, jawazin, wanda ba shi da haƙurin ma'amala, mustakabirin, mai banzatar da mutane. Wannan shine abin da ake nufi. Shine za ga ya gaya maka duk malansu ɗaya, cewa wato gashi na a ƙasa za ka karanta al'utullu huwa algalizul jafi, wato kamar maciji ke kana taɓa jelarsa ba zaman lafiya. Kun san da ka taɓa jelar maciji sai ya kawo sara. Ɗan siyasa da ka taɓa shi sai ya san yadda ya rama, ko sai ya ko a shiga Rabiyo ba zai iya haƙura ba, kamar maciji yake. To irin wani mutane da ba gamo da kasa ne, kana taɓa su ba zaman lafiya, ba haƙuri, ba sa iya haɗewa. To shine utullin kenan. Irin waɗannan mutanen kala biyu ne. Akwai wanda kawai yake da fushi, akwai wanda kawai shi ya ba wa kansa ne wani mukami da matsayi, da haka duk wanda ya taɓa shi raini. To irinsu ake zance. Duk wanda ya masa wani ba daidai ba, ba zai kalli kuskurenka, raini ne kawai. Shi duk wani laifi da aka yi masa raini ne, duk wani abu da aka yi na kuskure raini ne. To irin waɗannan mutane da su a wurinsu duk abin da aka yi musu na ba daidai ba, ba sa kallon mutuntaka, raini ne sa kai musu. To irinsu ake magana. Aljawazu kuwa huwa aljumu'ul mamnu, shine mutumin da kowa yake tsoron ya je kusa da shi, kowa baya son ya je kusa da shi saboda ba shi da daɗin mu'amala. An gane ko? To shine ya ce wa qala a wani hadisi annabi ya ce salasatun, mutane uku, la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah, Allah ba zai magana da su ba a lahira, wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su daga azaba ba, wala yanzuru ilaihim, ba zai musu kallo na rahama ba, walahum azabun alim, azaba mai raɗaɗi za a yi musu. Shehun zani, tsoho mazinaci. To tsoho mazinaci me zai kai shi ya zina? Tsoho da ake nufi wanda ya wuce shekara 80, domin daga shekara 60 zuwa 70 akwai balagar tsufa, amma ɗan shekara 80 zuwa sama wata sha'awa ce da shi mai ƙarfi, ba da sha'awa mai ƙarfi. Sai dai ta mala Abubakar ɗin nan da bini bini ce a samu masa budurwa, bini bini ce a samu masa bazawara, bini bini wannan duk faɗa yake, in ka samu masa kashe shi za ta yi. Amma saboda karambani da budurwar zuciya da nishaɗi, saboda ya yawon duniya ya buga duniya, shi yasa ya kaji ce a samu masa bazawara, a samu masa budurwa. To in ka aura masa ita, in ya gama mararinta ba wani abu da zai kuma sai hira, sai bata mata rai. Ta shure shi da kafa ta shuri banza. Yawwa, an gane ko? In ta shure shi da kafa ta shuri banza, in ta halale shi ta halali wofi, in ta gaya masa bakan magana bai san me ta faɗa ba. Ka ji ba? Ka kuɗin yake so. Ka gani ko? Ba abin da zai iya mata kawai, sai dai abin da kawai ba a rasa ba na tsautsayi. To in aka samu tsohon mazinaci, to ai wannan ya gama kaskasar da kansa da wulaƙanta kansa, saboda me? Saboda babu wani jin daɗi da zai samu. Wa malikun kazzab, mai mulki makareci. To me yasa zai ƙarya? Kowa shine sama da shi. In ya ce ya yarda ba mai cewa a'a, in ya ce bai yarda ba mai cewa eh. To me yasa zai ƙarya? Wulakanta kansa ne. Mai mulki ya zama makareci ya nuna shi bai san martabar kansa ba. Saboda me? Saboda ita ƙarya ita ce mafi munin ɗabi'a. To shi kuma mai mulki Komai da komai yana hannunsa, da i da a'a, da ƙarfi da iko, duk nasa ne. To me yasa zai ƙarya? Daga in yi maka ƙarya ya nuna shi banza ne kenan, ya zama empty sack. Shi ko buhun da ba komai ba shi da wata buƙata sama da a cika shi. Ko da bola ka cika shi, shi da ya cika. Ko da dawa ka cika shi, da ya cika. Ko da kuɗi ka cika shi, da ya cika. To in ya zama da mutum ya zama na khisi tarkace, to shine mai mulki ya ƙarya, wato babu wulaƙanta kai kamar sa, saboda mai baya buƙatar ta, baya buƙatar ta, baya buƙatar ya ƙarya. Saboda ƙarya, abin da yake ka ƙarya shine ko dan ka kare wa kanka daraja, ko dan ka ba wa kanka daraja, ko dan ka kare wa kanka na ƙasa. To in mutum ya riga ya yi mulki, ai ko ba shi da wani sa'a kuma aikin banza an girma sarki. Shata ya ce kowai sarki ya ɗar masa'a wasa da aboki ba shi. In ka riga ka zama sarki bai kuma ya riƙe ba. Amma in ba ka isa cikakken mutum ba, to ƙarya abu ne mai sauƙi. Kana da mulki sai ka yi ta, saboda me? Saboda kai ma baka yadda ka isa ba. Shi yasa Zuhuri da Halifa ya ce suna magana, Halifa ya ce da shi ƙarya kake ce, kai ɗin banza amma ƙarya. Ya ce ko Allah ya saukar da ƙarya halacce ni ba zan ba, don mai mutunci baya yin ta. Saboda zubar da ƙimar ka za ka yi. Yaro da mace in suka san kai musu ƙarya, ka gama darajar su. Ko matarka ce ta gane kai makareci ne, ake san dai bayan nasu dai sai da abin da aka ji kawai. Matarka ma ta san kai makareci ne, to duk abin da ka faɗa, to ai kun san baban naku ne, inda ya magana ne sai an gani. In ko da ita da to ya ne zo ya ce kaza kaza, to kin san ɓangaren nasu ne dai, wani kuɗi wani bashi, wato kai makareci. Ba wa yaro ƙarya, in kai yaro ƙarya ya rena ka. Ba wa mace ƙarya, nan da ta gane kai makareci ne ta gama rena ka. Ko mun girman da za ta baka, za ta baka ne kawai, amma a cikin zuciyarta, saboda ita gwanar ƙarya ce, shi sa ba ta so. Saboda mace gwanar, in dai kana neman gwanin iya ƙarya a duniya, to ba kamar mace. To da ka shi sa ba ta son makareci. Dan wanzami ba ya san jarfa. To shi sa ko ya kai mata ƙarya ka zubar da girman ka a wajenta, saboda sana'a ta ce, ka yi tare da ita, da haka ba za ta so ka ba. Ma'ana so na girmamawa, a'a sai dai jin nauyi, amma girmamawa saboda ta fahimci kai baka da magana ɗaya. Da haka kada ka yadda ka mace ƙarya da za ta gane ka, ka shula ta inda ba za ta ƙure ka ba. In za ka yi mata ƙarya, ka tsaya ka zama da basira za ka yi, inda ba za ta gane ba. Yanzu dan Allah, yaushe ne dan Allah za ka taimake ni in daina girki da gawayi ko da itace? Ke kike wanda kanki a banza a biyu, akwai wasu kuɗi da ke sa rai za su zo, in suka zo ma sai kin je maka har da mota. Haka shi kenan, yaushe za su zo Allahu a'lam. Kwana biyu, to kin san al'amarin duniyar da sai hankali, inda kuɗin ka suka shiga hannun mutum sai Allah. Ke dai muna nan dai ke taya mu da addu'a, kaga har ka mutu ba za ta gane ka ba, tunda baka ce da ita wale ba, baka ce ta wuri kaza ba. Kada ka yadda ka tuna kanka. To wa a'ilun mustakbirun, talaka mai girman kai. To yanzu talaka wani girman kai? Kuɗi ne yake sa a girman kai, to baka da shi. Mulki ne yake sa a girman kai, baka da shi. To me ne girman kai? Talaucin? To me a cikin talauci? Kai ma baka san sa, shi ma baya san kansa shi talaucin. Shi kansa talaucin baya san kansa, kuma ba mai talauci da yake son talauci. To me ne girman kai a cikin talauci? Da haka abin da annabi yake gwada maka, mutumin da dalilin da zai sa shi abu ba shi da shi, me yasa zai yi? Me yasa tsoho zai zina? Me yasa mai mulki zai karya? Me yasa talaka zai girman kai? Ba ka da abin da zai sa ka girman kai. In ko za ka girman kai ne, a'a ni jikan wane ne, ni dan wane ne, ni kaza ne, alhamdulillah mun gode Allah, ka ko me kai? Ko shi mun yarda da shi, kai kuma me matsayinka? Baka da shi. Shi sa annabi ya ce mutane su daina alfahari da waɗansu mutane da sun riga sun mutu, waɗanda ba san a inda suke ba tukunna. Ko? To, ka nemo kanka taka darajar kai kanka. An gane?
Shi yasa ba Amerika ake gina shi akan shi ne mutum da ya isa. Shi kuma baturen Ingila kowa bai isa ba. Ba Faranshe kowa ɗan ƙauye ne. Mutumin Holland shi jarumi ne da ya san aiki. Ba shi bai san shi a wurinsa yana ganin kowa mai kasala ne, shi ne wanda ya san ƙimar wahala. Da haka shi komai yana yinsa da gaske, saboda mai saboda yana ganin mutane ragwaye ne, saboda asalinsu daga Vikings suke. An fahimta? To shi ne dai a dunkule. To shi ne talaka ya zama mai girman kai babu dalili. Wa ƙala annabi ya ce, ƙala Allahu azza wa jalla, Allah ya ce, al'izzu jin kai da jin kafi kowa ba wanda ya isa sai kai, izarahu, wannan wata kariya ce ta Allah. Ma'ana kamar yadda mai mulki shigarsa tana nuna mulki, kamar mu a Hausa sarki ya sa alkyabba, ya sa rawani, ya yi wannan, shi ne za a ga alamar mulki, ya taho da portfolio da bushe-bushe da kaɗe-kaɗe da rairaye. To shi ne Allah ya ce, to jin kai da isa irin wannan abin da yake nuna mai mulki mulki, to shi ne shi mashi. Kamar yadda misali kai darajar ka a ganka da wando, ko in ka yawo ba wando sille, to ai ka san in dai ba magariba ce ta yi ba a da, magariba ta yi dattawa su tuɓe wando daga su sai babbar riga, magariba ta yi an yi sallar isha, wannan duk jahiliya ta ƙare a yanzu. To kun gane abin da ake nufi? Saboda ba za ka fassara shi da yadda zahirinsa yake ba, ma'anarsa izarahu zaninsa kwarjallansa, a'a, ma'anarsa alamun girman, kamar yadda kowanne ɗaya daga cikin ma'anar ina tashi wannan sai subuce kas, ko da yana da doguwar riga to ya shiga ba zai sake ba, saboda zai dinga jinsa bai gama nutsuwa ba. Ko misali yana yin ruku'u wannan sai ce ta yage, to kaga ba mai gani, amma tunda an ji yaga wandan to ya shiga taitayinsa, ko saboda zai dinga ganin kamar gashi gashi. To wal kibriya'u, girman kai ba girman kai ba, ma'anarsa kowa bai kai matsayinka ba, to Allah ne kawai yake da wannan matsayi na cewar kowa bai isa ba. Rida'ahu shine rida'insa, wato kamar mayafi, wato kamar yadda za a zo a ce sarki ya zo ya kifa wata babba alkyabba, ko ya sa wani bodyguard, ko ya yafa wani mayafi, ko kuma ya samu wata kariya. Wannan duk sifofi ne da Allah ya amfani da su da tsari irin na Balarabe, amma mu ba mu da irin waɗannan abubuwa a harshen mu. Kamar yunazi'u ne, duk wanda yake so ya nuna izza ko girman kai, azabtuhu, zan masa azaba, dan sifa ta yi ɗauka. A ƙarshe ce, wa qala sallallahu alaihi wasallam, bainama rajulun fi hullatin, wata rana wani mutum yayi ado asin da asin, hula, riga, takalmi, agogo, tabarau, safa, komai iri ɗaya. To ujubuhu nafsu, sai dinga jin kai, ayo baka masa jin kai ya soma ziga shi. Murajjilun ra'asahu, gashi ya taje kansa yana sheki, yayi kyau. Ya khatalu fi mashihi, yana tafiya yana takama, yana jin ba wanda ya isa. Idza khasafa Allahu bihi al-arda, kawai sai ƙasa ta tsage sai ya rufta. Fa huwa yatajaljalu fil ard, yana nan yana ta tafiya, yana ta tafiya, ana matse shi kamar da ake matse kulli, ko yadda zaka matse abu dan ruwa ya fito. To haka ƙasa tana matse shi a hankali, yana yin ƙasa tana matse shi a hankali, ila mu kiyamati, har zuwa tashin alkiyama. To alhamdulillah. Alaikum salam. Lokaci yayi ko? Na'am. Tun me? 1992, shekara 30 kenan. Ana bin sa azumi yau shekara 30, sai ya je ya rama. In kuma ya tsufan da ba zai iya ramawa ba, ko kuma ba shi da lafiyar da zai iya ramawa, sai ya ciyar. Sai ku sauri. Minti 2. Aikin haji shine idan ka je Jidda, Sai ka yi wanka, ka ɗaura harami, ka yi sallah raka'a biyu, ka ce Allah na niyyar aikin haji. Shikenan ka tafi Makka. Da ka shiga Makka, ka je hotel ka ajiye kaya, ka ci abinci, ka yi wanka, ka huta. In ka gaji, ka tafi masallaci. In ka shiga masallacin Makka, ka sa Ka'aba a hagunka, ka dubi Hajar al-Aswad, ka daga hannu ka ce Allahu akbar, ka dinga tafiya a ɗan sauri da sauri ba cunkoso, kana tafiya kana zikiri, kana tafiya kana zikiri. Da ka shawo kwanan daga wannan dungu, za ka zo Hajar al-Aswad, ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fid dunya wal akhirah. Haka za ka yi ta yi. In kai zagaye bakwai, shikenan ka je ka sha ruwan Zamzam, ka yi sallah raka'a biyu, ka karanta Fatiha da kuliya, Fatiha da kul huwallahu, ka tafi dutsen Safa. In za ka iya, ka dinga inna Safa wal Marwa min sha'irillah, ko ka ce wannan Safa da Marwa sifa ce daga cikin tsari na aikin haji. Ka je ka hau kan dutsen Safa, ka juyo ka kalli Ka'aba, ka ɗaga hannu, ka roƙi abin da kake so. In ka gama, ka gangaro, ka dinga zikiri har sai ka je kan dutsen Marwa, nan ba ka kalli Ka'aba, ka roƙi abin da kake so. Ka yi ɗaya kenan, ka je can ɗaya, ka dawo biyu, ka fara a Safa, ka gama a Marwa. Shikenan ka gama umararka. Idan ya zama da kirani ne, shikenan. In tamattu'i ne, ka yi wanka, ka yi aski, daga nan ka sa kayanka. In kuma ifradi ne, ka zama ka cikin harami. To ran 8 ga wata kuma, shikenan ka shiga mota fi ka tafi Mina, ka yi azahar, ka yi la'asar, ka yi magariba, ka yi isha, ka yi asuba. In ƙarfi ran 9 ga wata kuma, ka tashi ka tafi filin Arfa, ka je can ka zauna, ka yi zaman ka, ka huta, ka yi hira, ka yi bacci. Da an ce la'asar ta yi, ka tashi, ka yi ta addu'a, ka yi ta roƙon Allah. A lokacin da ka je zuwan farko, kana hira kana zikiri, kana hira kana zikiri, in ka gaji ka huta. Amma da cewar la'asar ta yi, ka kama addu'a, kai wa ƙasarka, kai wa al'ummarka, kai wa ‘'yan uwanka, kai wa masu rai, kai wa matattu. Daga nan kuma sai ka tafi Muzdalifa. In ka je Muzdalifa, ka je can kai magariba, ka yi isha, ka huta. Da ka yi sallar isha, ka samu duwatsunka, ka je ka yi jifa. Shikenan. Da nan in kana da dama ka dawo maka, ka zo ka yi ɗawafi. In ba ka dama, ka yi zaman ka sai ka gama kwanakin ka na jifa, ka komo maka ka yi ɗawafin ifada, ka gama aikin haji, sai ka koma garinku. Sannan in ko Madina ka je, ka fara zuwa Madina, sannan daga nan ka taho. In kuma baka je Madina ba, daga nan ka je Madina. To da to na bakin kare. Eh, da can an ce idan bakin kare da mace budurwa ta shige ta gaban mutum, sallah ta lalace, amma yanzu ba haka ba ne, an shafe wannan hukuncin. To musulunci na da wani magani na ƙarfin maza ne? Ayo, babu laifi mutum in yaji yana da rauni saboda shekaru ko saboda daɗewa tsakaninsa da matarsa, babu laifi ya sha magani ya ƙara kuzari, amma kwanciyar hankali da ya ci ya ƙoshi da kuma ta iya yadda za ta tayar masa da sha'awarsa shine magani. In zai sha maganin, ya sha mai kyau, amma mafi yawan lokaci maganin bature yana da illa, na Hausa kuma akwai mai kyau akwai mara kyau, saboda wani lokaci shi ma gyara samun sa'a. Amma malaman musulunci sun halatta wa mutum ya sha magani na kuzari, saboda kamar yadda ke cikin sharhin da suki, idan mutum yana da mace biyu, ɗaya tana ƙwace masa ƙarfi. To misali in ya sadu da wannan, sai ta ƙwace masa ƙarfi, in ya je can ba zai iya komai ba. Ka ce to ya tara ƙarfinsa, nan da ya zo nan sai ya ƙi saduwa da ita don ya tara ƙarfi don ya je can. Amma idan ya zama da ba ƙarfin take kwacewa ba, waccan ce baya iya komai, a nan yake iya komai, suka ce to ya nemi magani ya sha, in abin bai kai inda bayan da za a yi ba. To masu buƙata, Allah ya san bukatarsu, ya sa albarka a bukatarsu, ya biya musu bukatarsu. Yan uwanmu da ba su da lafiya, waɗanda muka san su da wanda mu sani ba, duk Allah ya ba su lafiya. To hakimi. Amma na za a ne Wato duk wanda ya jayayya da ni akan wannan, wato wanda shi ma ce shi ma mai girman kai ne ko shi ma mai jin kai ne, to ya shiga cikin rigar Allah, to Allah zai musa azaba. Na? Na me? Ah, ai shi yanzu ba sarki yake nema ba. Abin da yake nema daban. Yauwa, tunda ai in ta faɗo ma zuwa za su ba 'ya'yansu ko ƙannansu. Shi yanzu akwai abin da yake gabansa, amma yana son sarautar, amma akwai abin da yake gabansa. Allah ya biya masa buƙata. Sannan kuma in ya rayu, 'yan uwansa duk suka mutu ko suka haƙura suka tun da fi su kuzari da shiga birni, in ya so su ban masa sarautar. To amma yanzu akwai wanda yake ai, kuma ba dole ne mutu da wuri ba ai, kamar yadda shi ba yanzu zai mutu ba. To ne insha Allah shi ma kansa zai faɗa da kansa, ba su ka faɗa ba. Ko kana son mutuwa yanzu? A to inda yana son mutuwa na tuni ya mutu. Eh to da haka mu fatan mu da Alhaji Bello, Allah ya ƙara masa lafiya, kuɗin nan nasa Allah ya ƙara su, ƴaƴansa Allah ya musu albarka, ya zauna lafiya a rayuwarsa. In kuma tsautsayi da kaddara da rahama Allah sun kama sarauta, Allah ya bashi ita. Muna murna. Yawwa.
Akwai kanwata ta da shekaran jiya aka yi jana'iza.
To.
Wancan limamin Tudun Wada ma yi sallaci.
To ba laifi. To yayi, Allah ya ji kanta. To kun dawo? To akwai waɗannan ƴan uwanmu da suka rasu da muke addu'a koyaushe. Akwai Alhaji Hussein Alasan, Allah ya masa rahama. Akwai mahaifin Malam Mustapha Ibrahim Sani, wannan malaminmu da yake mana limanci da karatun Qur'ani, mahaifinsa da ya rasu, Allah ya masa rahama. Akwai 'yar Malam Garba Tokarawa, Allah Ubangiji ya mata rahama. Akwai kakar Dr. Ibrahim Sale Kumurya, Allah ya mata rahama. Akwai Hajiya Bilki, yayar mai garin, yayan mai girma kai Alhaji Aminu dan Malam hakimin Aujara, yar uwarsa da ta rasu Hajiya Bilki, Allah ya mata rahama. Sannan akwai mahaifiyar Musa Shehu Dawakin Kudu, HOD na Agarik Tofa Local Government, Allah ya mata rasuwa, Allah ya gafarta mata. Akwai Honorable Baba Buji, wannan wanda ya tafi delegate na zaɓe da ya rasu, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa su aiko masa da kuɗinsa. Ah, ko ba haka ba? To kai tunda ya rasu bai dangana ƙuri'a ba, amma kamata yi su daure abinda kowa ya samu shi ma Allah ya sa su bashi ko rabi ne. An bashi? Awo, kaji ba. Amma fa gaskiya ya faɗa fa, an riga an bashi, ni ma faɗa ne. Ai, ah, rafa guda ai wasa wasa bace ta Amerika. Allah ya sa musu albarka a ciki, Allah ya kiyaye mu daga sharrin su. To shi wannan Honorable Baba, ai kun san shi ma abokin delegate ne, kada kai mamaki. Eh, amma kowa kafin ya je ya dangwala sai da ya yi hamzi. To, Allah ya gafarta musu kurakuran da suka yi, delegate ɗinmu Allah ya gafarta musu. Allah ya shirya da su. To, akwai Honorable Baba Buji wanda yake tsohon ɗan majalisar jihar Jigawa ne da Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa, Allah ya shafe kurakuransa, Allah ya kuma ya yafe masa. Akwai Alhaji Aminu ɗan Malam Kabiru, babban malami na Madabo. Shi wannan Alhaji Aminu mutumin kirki ne, ɗan babban malami na Madabo ne na yanzu. To Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa. Mahaifinsa babban malami Malam Kabiru, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Sai kuma yayar Injiniya Rabi'u unguwar Geza wa Hajiya Halima Dutse, Allah ya gafarta mata. Akwai Alhaji Sani Baba, shi ma Allah ya gafarta masa. Akwai mahaifiyar Gwani Ubale Sani, Allah ya gafarta mata. Akwai mahaifiyar Alhaji Mami Agadasawa, Allah ya gafarta mata. Akwai yayar Malam Umar.
Mai Tsidau, wato HOD na Agar Gwale da ta rasu, Allah ya gafarta mata. Akwai Alhaji Sani Bawa. Wannan Alhaji Sani Bawa wali ne, saboda yana da amana, yana da gaskiya, yana da nagarta, yana da san alheri, yana da ibada. Da haka za mu dinga yi masa addu'a kullum kamar yadda muke wa ragowar mutane. Sunansa Alhaji Sani Bawa. Allah Ubangiji ya bashi Firdaus la'ala, kuma Allah ya ba mu tsawon rai da lafiya da wadata da farin ciki. Fatiha.